Yau 13 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku miladiya 2024. Muna ci gaba da tafsirin muna Alƙur'ani mai girma a nan masallacin Muslim Foundation da ke GRA Gusau, jihar Zamfara, kuma muna cikin tafsirin nan mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, mun kwana aya ta 22. Kuma akwai sharhi da ya kamata mu ƙara game da waɗannan ayoyin biyu, aya ta 21 zuwa ta 22. Kafin nan muna amfani da wannan dama mu yi ta'aziyyar rasuwar Malam Abbas Markazu, wanda Allah ya rasuwa jiya. An yi jana'izarsa bayan sallar Juma'a a nan masallacin Juma'a na Rabi'a, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama, ayyukan da ya gabatar na alkhairi Allah ya karɓa. Waɗanda ya na kurakure Allah ka yafe mashi, ka yafe mana baki ɗaya. Muna magana har muka kawo dogon hadisi na Al-Harith Al-Ash'ari, wanda yake ƙara bayanin tauhidi da kaɗaita Allah. Malamai suka ce wa mimma yadullu ala wujudus sani ta'ala, daga cikin abin da ke nuna akwai Allah. Wato huwa kama qala ba'dul a'rabi, kamar yadda wani mutumin ƙauye ko ka ce balaraben ƙauye ya faɗa. Wa qad su'ila, tambaya aka yi mashi, aka ce mad dalilu ala wujudi sa'a wujudur rabbi. Tambaya aka yi mashi aka ce menene dalilin da zaka iya bayarwa wanda yake nuna akwai samuwar Allah mahalicci madaukakin sarki? Faqala, sai ya ce, wato an zo an tambaye shi, me zaka gaya muna wanda yake nuna akwai Allah? To su irin masu ga tambaya ba su ma shigo musuluncin ba, balle ka ce aya za ka ja ko hadisi, a sai dai ka buga musu misali. Shi yasa malami ba hikima ana iya ƙure shi, amma ko ba ilimi sosai, in akwai hikima sai mutum ya awa biyu yana wa'azi, kuma duk abin da ya faɗi haka ne, amma bai ja aya bai ja hadisi ba, amma kuma malami. Da aka tambaye shi, me za ka faɗa mana na misali wanda ka nuna lalle za mu iya yadda akwai Allah? Sai ya ce fa ya subhanallah, ya ce abin mamaki, bari in tambaye ku kuma. Ya ce innal ba'ira la yadullu alal ba'iri, ya ce kashin raƙumi yana nuna akwai raƙumin da ya shi, ko kuma duk wani kashin dabba, to ai akwai wanda akwai dabba da ta yi kashin. Sai ce wa inna atharal aqdami la tadullu alal masiri, duka ga sawun kafa yana nuna akwai wanda ya wuce wurin, da wani bai wuce ba ba za a ga sawu ne ba. Sai ce masu fasama'u zatu abrajin, ya ce kun ga sama ɗin nan ma'abuciya ƙofofi, wa ardun zatu fijaj, da kuma ƙasa ko ƙasa ma'abuciya wato wuraren da aka iya shigarta, kusuwowi, wa biharun zatu amwaj, ya ce kuma kun ga waɗanga tekuna da gulabe ma'abotan taguwa ta ruwa, kun ga yadda ruwa suke yin taguwa ai. Yace ala yadullu zalika ala wujudul latifil khabir, wannan ba yana nuna akwai mahalicci ba, samamme ne al-latif wanda yake mai tausayi na halitta, al-khabir mai ba da labarin bayyana da ɓoye. Sai suka ce eh sun yarda. Wanga ya zama sanadin shiga su musulunci. Kaga ba aya ya ja ba hadisi ba. Misali na biyu, wa hakan Razi, Imamun Razi babban malamin tafsiri ne masanin lugha ta Larabci, ya hakaito labari anil Imam Malik, daga Imam Malik, annar Rashida sa'alahu, ɗalibin Imam Malik da ake cewa Rashid ya taɓa tambayar Imam Malik, An zalika, ya ce ga ta malam, ba da aya ba da hadisi ba, in mutum ya tambaye ni ko ya tambaye ka, ka ba shi hujjar akwai Allah, ni za ka ce mai? Fastadalla lahu bi ikhtilafil lughati. Imam Malik sai ya ba almajirin shi hujja, ya kafa mashi dalili da cewa ka yadda akwai yarurruka ko babu? Misali yanzu nan in ma an tashi sai a ce akwai Hausa bakwai banza bakwai, duk da wannan labari ne. In an tashi ma sai a ce misali ba Katsini, ba Gobiri, ba Sakkwace, ba Zanhwari, ko ba haka ba ne, ba Kano. In an tashi ma a ce ba Haushi, ba Fulatani, Inyamuri, Bayarrabe, ba Nufe, Ibira, Igala misali. In an je sama a ce Balarabe, ɗan Najeriya, ɗan China, ɗan India, ɗan Ethiopia, ko ba haka ba ne? To duka ko waɗannan su da yare irin nasu. Sai Imam Malik ya ce, to kai kana ganin haka ɗaya an ka samu wannan yarurruka ɗin ba wanda ya samar da su? Kai da jin yare kowa da nashi, to kai ka san akwai wanda ya samar da yaren. Wanda ya samar da yarurruka ɗin shine wanda ya halicci masu furta yaren. Ya ce wal aswat, Imam Malik ya ce ka yarda da sauti? Sauti yanzu shine ake saurare na da shi, sauti na ne ake saurare kuma ana fahimta. To kuma duk wanda zai furta wani yare, ai sauti ne yake fitarwa. Yanzu misali idan ɗan Cana ya gan mu can ga Sunna TV, kun taru muna ta bayani, ila in musulmi ne in ya ji Allah ya ja Qur'ani ya san Qur'ani, amma ni sai dai ga ina buɗe baki ina gwalamniya. Kamar kai ma yanzu a kawo ɗan Cana a ce yayi tafsiri nan, malami ɗan Cana aje shi nan, Allah na gama jan aya ce wan chon chan chon, an gane ai, kawai sai mu yi zaune muna kallo ne, ko ba haka ba? To yadda kaka ji nai haka nan yana nashi yare ba ka ji me kawai, kai ma in ka zo kana Hausa haka yake. Yanzu Najeriya akwai masu tafsiri da Inyamuranci, sai me da Inyamurai sun haɗu lahiya launi. To sai Imam Malik ya ce kaga wannan yarurruka wal aswat da sauti, sai ce wannan ghamat da furuci, ka yadda akwai su? Ya ce akwai su. Ya ce to ya samar da su? Yanzu yaren da kake yi wa ya samar da shi? Don akwai harkon shi. Sautinka ta ina yake hitowa? Wa ya shirya maka sautin? Allah. Furucin da kake yi, ka furta zance, ka furta magana, wa ya samar da furucin? Har yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To kun ji Imam Malik shi yadda ya kafa hujja ba aya ba hadisi. Misali na uku, an tambayi Imam Abu Hanifa. Suwaye suka tambaye shi? Wasu zindiƙai ne. Anna ba'd az-zanadiqa sa'aluhu. Wasu zindiƙai sun ka zo wajen Imam Abu Hanifa suka tambaye shi an wujudil bari ta'ala. Shi malam ba musan aya ba musan hadisi, mu ba musulmi ba ne. Ka gamsar da mu cewa akwai Allah da bayani sai mu shiga musulunci. Faqala sai ya ce, suna gama maganar su sai Imam Abu Hanifa ya ce da uni, ya ce da Allah ku dan bani wasu mintuna. Suka ce me yasa zan baka mintuna? Kenan sai ka shirya abin da zaka faɗa muna. Sai ce a'a. Ya ce fa inni mufakkirun fi amri, ko da kuka isko ni kun iske ni ina tunani kan wani abu mai nauyi wanda ya fi naku, shi yasa nake so in walwale shi sai kuma in walwale muku taku matsala. Sai suka ce menene? Yace kafin ku zo qad ukhbirtu anhu, kafin ku zo ne an ka bani wannan labari. Suka ce wani labari an ka baka? Yace wa zakaruli, abin da sun ka faɗa min shine anna safinata fil bahri, sun ga babban jirgin ruwa cikin ruwa kamar cargo ship wanda ake malodi, wani ana wata shida ana lodi, ai wata shida ana sauƙi. Ce mun ga jirgin ruwa babba a cikin teku, muwaqqara fiha anwa'un min almataji, cike take da kayan kasuwanci. Walaysa biha ahadun. Kusan jirgin ruwa guda kago in ya kawo shinkafa ana iya cire sama da tirela 1000 ga kwara guda, kowace tirela ta loda ta wuce, gashi cikin ruwa tsaye.
Ya ce to an ce minni an ga jirgi cike da kayan masarufi, wa laysa biha ahadun yahrusuha, ba mai gadi, ba mai tsaro, wala yasuquha, ba direba. Suka ce ya ce wa ma'a zalika tazhabu wa taji'u, tare da haka kuma jirgin tahiya ya kai ya tai ya dawo, ba direba, ba mai tsaro ne, ba kowa ciki, ga kaya. Wa tasiru bi nafsiha, kuma jirgin tana tafiya ita da kanta take tuka kanta. Wa takhtariqul amwaja al'izama, kuma tana keta taguwar ruwa mai girman gaske, hatta ta takallasa minha, kuma ta kuɓuta daga taguwar, jirgin bai tuntsure ba. Yace wa tasira haythu sha'at. In ƙare muku magana, sai suka ce min jirgin yana yawo cikin teku ya tai duk inda ya so, bi nafsiha, da kai ne yake sarrafa kanshi, min gairi an ya suka ha ahadun, ba matukin jirgin. Faqalu, sai suka ce da Allah malam Abu Hanifa dakata, hadha shay'un la yaquluhu aqilun, wanga labari duk mai hankali bai faɗi. Ce jirgin ruwa babba cike da kaya yana juya ya yi kwana, ya shiga taguwar ruwa, ya yawo ya ta inda aka so ya dawo, ba direba, ce bai yiwa. Ba mai sarrafa shi, suka ce bai yiwa, duk mai hankali ba zai faɗi wannan. Faƙala, kawai sai ya ce to alhamdulillah, yanzu zan ba ku amsa. Sai ya ce wai hakum, ya ce kai can ku, hadhihi almawjudat, waɗanda ababen halitta da suka cika duniya, bima fiha, ita duniyar da abin da a cikin ta, min al'alami, na halitta, al'ulwi wasufuli, halittun ma masu ɗaukaka da waɗanda suke makaskanta. Yace to ku bani labari, inji Imamu Abu Hanifa, ya ce wa mashtamalat alaihi min al-ashiya'i al-muhkamati, ya ce ku gaya min duniya kuma abin da ta tattaru akan shi na abubuwa al-muhkamati, na hikima, laysa laha sani'un, a ce wai kuma duniya ba wanda ya samar da ita, ba wanda ya halicce ta. Yace suka ce a'a, ai bai yiwa. Sai ce to shine misalin da nan ba ku, yadda jirgin nan ba zai yadda ya kaso ba matuki ba, to ita ma ga duniya bai yiwa ku ganta tana tafiya kan tsarin dare da yini, rana ta kullo ta faɗi, wata ya hito, sannan ana ta hada-hada, ana haihuwa, ana mutuwa, ana rashin lafiya, ana samun lafiya, ana cin riba, ana faɗuwa daga riba, ana samun ɗaukaka, ana ƙasƙanta, ana samun matsayi, ana faɗuwa daga matsayi, ana cin zaɓe, ana faɗuwa zaɓe, sannan a ce ba mai sarrafa wanga aikin. Ya ce ba zai yi ba. To nan take fa buhital qaum, sai waɗannan zindiƙai suka ruɗe, wa raja'u ila alhaqi, sun ka dawo ga gaskiya, wa aslamu, sun hakarɓi musulunci ala yadihi, a gaban Imam Abu Hanifa. Kaga ba aya ya jawo ba hadisi, malami da hikima yayi. Misali na huɗu, an karɓo daga Imam Shafi'i, shi ma ya ce annahu su'ila an wujudi sani, an taɓa tambaya tai, ba aya ba hadisi, ka ba mu misali mu gane akwai Allah mu yadda, sannan mu shiga musulunci. Faqala, sai Imam Shafi'i ya ce hadha warqut tut. Na yi tabin manyan malamanmu na ƙasar nan, menene warqut tut? Kowa sai ya ce kawai dai yana fassara shi haka nan. Amma na yi ƙoƙarin shiga intanet kamar shekara 10 sha wani abu da na wuce, da Hausa ba zan iya faɗin sunanta ba, amma wani tsiro ne wanda wato yana yin fure kuma yana da kunnuwa. Wannan kunnuwan nashi ko hure ɗin akwai dabbobin da ke ci ne, kuma waɗannan dabbobin kowace in ta ci za ta yi kashi ne, kuma kashin ba iri ɗaya ba ne. To shine sai ya ce haza warqutut, ya ce ga ganyen itaciya atut, in ji Imamu Shafi'i. Ya ce ta'amuhu wahidun, ya ce ɗanɗanon shi dai guda ne, duk dabbar da za ta ci shi ɗanɗanon ɗaya ne. Ta'akuluhu dudu, ya ce tsutsa, akwai wata tsutsa in ta ci shi, to in za ta yi kashi, fa takhruju minhu al-ibraisam, kashin da za ta yi in dai ta ci warqutut sai ta yi kashin alhariri, wanda ake cewa tufafin alhariri. Ita da ta ci ita wannan tsutsar, kashinta sai zama kashin alhariri, shine ake yin tufafin alhariri wanda aka haramta mana sawa a nan duniya. Wata akuluhun abin nan annahal, kudan zuma kuma idan ya zo ya ci ganyen ko ya ci huren, Fa yakhruju minhu al-asl, shi kuma sai ya kashin zuma. Yace wa ta'kuluhu shatu wal baqar wal baqaratu wal an'am. Idan tumaki da awaki ko shanu ko dai dukkan dabbobin ni'ima irin su raƙumi suka ci wannan warqutut, fatulqihi ba'aran wa rawthan, sai su yi shi kashi irin mai ɗan ɗiya ɗiya ɗin nan irin na awaki, wa rawthan, da kuma wanda yake faɗowa da ruwa ruwa ciki ne. Wa ta'kuluhu dhiba, sannan kuma wannan warqutut barewa takan ci shi, fa yakhruju min hal misku, sai ta yi kashin turaren miski. Kuma duk ganye guda ne, ganye guda ne, wannan ta yi kashin miski, wannan ta yi kashin alhariri in ta ci, wannan su yi kashi mai ɗiya ɗiya, wannan su yi kashi mai ruwa ruwa, kuma duk abu guda ne. Sai ce wa huwa shay'un wahidun, duk abu guda ne. Sai Imamu Shafi'i ya ce to ku gaya min me yasa haka take faruwa. Sai suka ce ba mu gane ba. Ya ce akwai mutum, akwai aljan, akwai mala'ika, akwai mangwaro, akwai lemun tsami, akwai lemun zaƙi, akwai gwaiba, akwai mi. Suka ce eh. Ce kuma duk ana shayar da su da ruwa guda. Ruwa guda ne, yusqa bi ma'in wahidin. Amma sai ka ga mangwaron ma akwai ɗan gawasa yake, mai warin gawasa, akwai binta suga, akwai soto, akwai mi kuma har da fita ko. To sai ka dawo kuma lemu, akwai tanzirin, akwai lemun zaƙi, akwai lemun tsami, kuma yusqa bi ma'in wahidin, ruwa guda ne. To wa ka shayar da su ruwa guda amma kuma su bambanta ga ɗanɗano? Shi ma ya zama sanadin musulunta su. An gane ko? Misali na biyar, an taɓa tambayar Imamu Ahmad ibn Hanbal, me za ka gaya mana wanda zai nuna mu yadda akwai Allah? Ba aya ba hadisi. Ya ce ha huna hisnun hasinun, sai samu kwai ko na zabo ko na talatalo ko na kaza ko na ɗawisu, sai ce ha huna hisnun hasinun, ya ce ga wani ɗan abu amma tsararre ne, ba inda yake da wata kusuwa da ko kiyashi zai iya shiga. Amlas, ya ce kuma kurma ne, kwai amlas ne, ba inda yake da wani rami ko kusuwa. Laisa lahu babun, bai da ƙofa, wala manfazun, bai da taga mashiga. Zahiruhu kalfidda kalfiddatil bayda. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce in ka kalli kwai baya ne daga waje yayi kama da azurfa wadda a fara. Wa baɗinuhu, in ka fasa shi yana ɗanye ne, sai ya zama kazahabil ibris, kamar narkakken zinari ciki ne ruwan da zaka isko. Yace to amma in ka ƙyale shi baka fasa shi baka aje shi, fa baina huwa kadhalika, yana na a matsayi ne na kwai, idin sada jidaruhu, kawai sai ka ga wannan katangar ta kwai din sai ta tsage ta fashe. Fakaraja minhu haywanun, sai ka ga ɗan tsako ya hito, sami'un basirun, kwai ya koma ɗan tsako mai rai, sami'un yana ji, basirun yana gani, zu shakalin hasanin, wanda yake da siffa kyakkyawa abin sha'awa, wa sautin malihin, yana da wani sauti kuma mai daɗin saurari, ka aka yana ce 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 ce, ko ba haka yake ba? Amma da kwai ne, in ka fashe shi ko ka dahe ko ka soye ko ka yi daƙashi, ko da ke daƙashi da abin nan ake yi ne da nono, ƙarshe dai in ka bar shi aka ƙyanƙyashe shi sai ka ga ɗan tsako ya fito. Ya ce ya ani bi zalika albaida, yana nufin kwai, idza kharaja min haddajaja, lokacin da kaza ko ɗan tsako na kaza zai hito daga cikin kwai. Yanzu don Allah, wane ne ke fidda rayayyen ɗan tsako daga matacce? Shine kwai, Allah. Sannan in ta girma ita kazar tana rayayya, sai kuma Allah ya fitar da matacce daga cikinta. Menene matacce? Shine kwan. Sai ce to wa yake wannan aiki? Sha ina muka zai ce to shine Allah shi ke wannan aiki. Wasu ila Abu Nuwas, akwai wani malami Abu Nuwas, an tambaye shi an zalika, cewa ka gaya mana yadda za mu gane Allah, ba aya ba hadisi. Fa an da sai yayi baiti, yake cewa ta'ammal fi nabatil ardi wanzur ila athari ma sana al maliku uyunun min lujainin shakhisatin. Yace bi ahdaqin hiya adh-dhahabu as-sabiqu ala qutub az-zabarjad shahidatun bi anna Allah laysa lahu sharik.
Wanga baitotan su yayi, yace ta'ammal fi nabatil ardi wanzur, yace kai research da tsiron da ƙasa take tsirarwa, wanzur, yace to sai kai nazari ila athari ma sana al-maliku, bisa tasiri ko gurabun aikin da mamallaki Allah yake yi. Wannan shine geology ko? Sanin albarkatun ƙasa tun daga tsiro har abin da Allah ya aje na taska ta arziki cikin ƙasa, research a kansu zai tabbatar ma akwai wanda ya samar da ƙasar da tsiron da duk albarkar da a cikinta. Ya ce in kan nutsa da bincike cikin ƙasa da na'ura, uyunun min lujainin shakhisatin, ya ce za ka isko wasu idanu ne waɗanda Allah ya aje na taskar arziki, shakhisatin, ga sunan kakkafe a aje cikin ƙasa, bi ahadaqin, tamkar Allah ya shirya su sun zama lambu a cikin ƙasa. Yace in baka gane ba menene Allah ya aje cikin ƙasa, hiya dhahabus sabiqu, shine wato ɗanyen zinari. Da za ka yi research sai ka isko tantalite, ka isko ɗanyen zinari, ka isko azurfa, ka isko kwalli, ka isko waye waye waye, duka Allah ya aje cikin ƙasa. Duka wannan me yake nunawa? Akwai wanda ya samar da su, wa huwa Allah, shine Allah. Yace zaka same su ala qudubuz zabarjadi shahidatun, suna tafiya cikin wata sanda cikin ƙasa. Masu gina zinari zaka sun ce ga wata sanda ta yi nan, sai a bita. Kuma yanzu akwai na'ura, sai a ce in an kai mita kaza to za a cimma wato asalin abin da ake nema na albarkar ƙasa ɗin. Yace to shahidatun, waɗanga albarkatun ƙasa ɗin in aka yi mining nasu suna shaidawa bi anna Allah laysa lahu shariku, Allah bai da abokin tarayya. Amma ban taɓa ganin ƙasa wadda ga arziki cikin ƙasa ba amma 'yan ƙasa suna wahala, 'yan ƙasa suna da yunwa, 'yan ƙasa ba su da lahiya, 'yan ƙasa ba su da asibiti kyakkyawa, 'yan ƙasa suna bugun ramu saman kwalta, 'yan ƙasa ba su da arziki, albashin su bai isa su, sai Najeriya. Sai Najeriya. Kuma wallahi zalunci ne kawai yasa na shugabanni shi ya hana mu wataya, because a talaucin 'yan Najeriya is artificial, it is man-made. Talaucin mu kirkira su mana shi an kai. Ƙasa ce mai arziki, har wasu ƙasashe ma suna zuwa su haɗa mu waɗannan su ɗibi arzikin, amma ga mu cikin talauci, ga mu kai Allah ya sauka. Dan noma da kiwon ma ana so a mai da noma haramun, a mai da kiwo haramun, bayan an ce muna boko haramun. To alhamdulillah, dama shi Allah in ya baka dama kai zalunci, to akwai sadda zai wayo yana son bayi ne, sai ya kawo wanda zai kamanta. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Mu Zamfara ai mun ga misali mun ga sai da muka kai mun manta, ma'aikaci ya manta da kuɗin hutu. Ma'aikaci a Zamfara ya manta a ce wai an bashi kuɗin hutu ya ci. Albashi ma sai ka yi watanni babu. Yabon gwani ya zama dole. Da Allah ya kawo wanga, wata tsohuwa ta ce shi wai kai Dauda ina tuntuni kana ina Allah ya ɓoye mana kai, in ji wata tsohuwa da ta ji gratuitin ta ya shiga, ta ce kana ina tun, ta ce Allah ina ka aje mana shi. Saboda girman Allah tun 2011 ba a biyan gratuity da pension. Bawan Allah ga yanzu ya kusa kai ƙarshen wannan matsala. Ya ce kuma abin da ya kaso nan gaba, duk wanda ya ritaya bayan wata 6 za a biya shi duk haƙoƙa ne, matuƙa shi a gwamna. Shin mu haɗi ko mu shiru? Wani bawan Allah da annan samun shekara ta guda bai iya taka da ƙawagu ne, da ya ji alat na miliyan 7 ya yi ritaya, sai gashi bakin titi. Ai talauci bala'i ne ma. Ashe kai ƙahon da sauran tahiya. To wani ma sai an ɗauko shi. To alkhairi ko sharri? To hanyar da ya bi ya yi wanga alkhairi, mi ya hana waɗanda gabace shi su bi ta? To gare ku an kajiya. Kwanan baya bani ko jihar na tafi wurin wata musabuka, kawai sai na ga wani alert, na ce na mini, sai an ka ce wai 30% bonus. Ni bugo waya an ka ce ai kowa ne. Yanzu kuma rabin albashi 50% bonus, ko ba haka bane? Ramadan mi bonus ma'aikata. To kuma wallahi wanga tsarin yayi. Kaga da abinci ne an ka bayan ma'aikata an ka ce a bayan Tsintsa mai gadi da masinja da waya a ba su abincin 10,000. Amma yanzu a bashi ya jiya alat, ya ta ya cire, ya sai suga, ya sai tsamiya, ya sai gero wanda za a mai kunun tsamiya, ba wanda ya isa ya mai ha babba da ha ƙarami. Dama ita Najeriya kashin dankali ce, manya ka taushe ƙanana. Don Allah, Ramadan bonus alheri ko sharri? To kuma shi wa ma'aikaci in yan natsu, to kasuwa ma sai ta yi kyau. To wai sai na ji wani yana cewa don Allah ku gaya ma mai girma gwamna, tunda da yanzu za a yi albashi kamin sallah, kada kuma ya ce zai mana albashin watan 4 ranar jajibiri, wahala za mu yi, don Allah a bari sai bayan sallah a yi albashi. Gaji, wato an fara wadata kenan. Domin in an ga dama yanzu ga Ramadan bonus, yanzu kila daga yau zuwa gobe za a fara jin albashin watan 3, in an ga dama zuwa gobe jajibiri kuma a yi albashin watan 4, amma watan 4 tsawo zai yi. To sai ce don Allah a faɗa mu gwamna kar ai saurin albashin watan 4, a bari sai bayan sallah, ina an ɗan canye duk abin da akwai ɗin nan sai a sako. Ina fata an fahimta. To mai daraja gwamna, Allah ya saka mai da alkhairi. Saura 'yan kasuwa a waiwayo su, a ba su bashin jari wanda ba ya da ruwa, a yi tsaye a tabbatar da lalle kasuwancin za su yi, ba wai a ba mutum ya ya ƙaro aure ba. Wani ana ba shi in gaya ma zai yi Katsina ya ƙaro aure, wani ya Sakkwato, kuma cewa an kai ka juya kuɗin domin ka samu riba, ka amfana, al'umma ka ta amfana. Allah ta'ala ya samu dace. Ibn al-Mu'taz shi kuma ga abin da ya ce, da aka tambaye shi, ka ba mu misalin cewa akwai Allah, sai ce fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. Yace fa ya ajaban, ya ce ya isa mamaki, kaifa yu'sal ilahu, yanda ake saba ma Allah abin bauta, am kaifa yajhaduhu al-jahidu, ya isa mamaki yadda mai musun akwai Allah yake musu, wa fi kulli shay'in lahu ayatu, alhali komi ka gani alama ce tadullu ala annahu wahidu, da take nuna Allah kadai, Allah guda ne ɗaya ɗaya. Komi ka gani yana nuni, alama ce, aya ce da take nufi akwai Allah. Wa qala al-akharun, wasu daga cikin malamai ga abin da sun kace, man ta'ammala hadhihi samawat, duk wanda ya kalli sammai bakwai, yayi research, astronomers kenan, firtifa'iha, yadda aka daga ruhin ta sama, wattisa'iha, da faɗin sama da yalwata, wa ma fiha min alkawakibi, kaddibi irin taurarin da a cikin sama, alkibari wasigari, manyan taurari da ƙanana, annayyirati, masu tsananin haske, minas sayyarati wasawabiti, da taurarin da ka tahiya da waɗanda a tsaye cak, wa shahadaha, mutum ya shaida lalle ga waɗanga abin da anka ambata, kaifa taduru, kuma ya ga yadda waɗannan taurari suke yawo a sararin sama, ma'al fulki al'azim, a cikin falakinsu mai girma, fi kulli yaumin duwairatan, a kowane yini suna yin wani ɗan zagaye, wala hafi anfusiha sayrun, kowace tauraro, kowane tauraro yana da irin tashi tahiya, ya khussuha, wadda take bance shi, wa kullum fi falakin yasbahun. Wa nazara ila al-bihar, sannan mutum ya dawo ya dibi gulabe da ƙoramu da tekuna, al-muktanifati lil ardi, waɗanda waɗannan tekuna su suka zagaye ƙasar duniya, duk inda ka je ƙarshen ƙasa ruwa ne, teku ne, min kulli janibin, gabas da yamma, kudu da arewa, teku ita ta zagaye duniya. Wal jibal, mutum ya kalli duwatsu, al mawdu'ati fil ardi, waɗanda aka kakkafa su cikin ƙasa, litaqarra, don ƙasar ta tsaya cak ba ta rawa, wayaskuna sakinuha, an sa duwatsu su riƙe ƙasa saboda mai zama saman ƙasar ya natsu ya zauna samanta, kar ta yi rawa da shi, a samu earthquake, girgizar ƙasa. Ma'a ikhtilafi ashkaliha, tare da ita ƙasar kala daban-daban ce, wa alwaniha, launin ta ma daban-daban ne, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Fatir aya ta 27 zuwa da 8, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه كذلك.
Mukhtalifun alwanuha.
مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Wa minan nasi wad dawabi.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Inna Allah
إن الله عزيز حكيم.
Azizun ghafur.
إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce, alam tara, shin baka sani ba ko baka gani ba, kai mai karanta Qur'ani ko mai saurare, annallaha anzala minas sama'i ma'a, Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Bayan ya saukar da ruwan, fa akhraja bihi thamaratin, da wannan ruwa sai Allah ya fitar da tsirrai na 'ya'yan itace, mukhtalifan alwanuha, launin 'ya'yan itacen ma yayi daban-daban. Wa minal jibali, dawo kayi research akan duwatsu, bincikenka zaka isko duwatsun ma akwai judadun bidun wa humurun. Judadun, zaka samu su duwatsun da zane-zane, zane-zanen ko dai ya zama bidun, masu zane-zane fari duwatsun, wa humurun, wasu duwatsun suna da zane mai jajaja. Mukhtalifun alwanuha, duwatsun ma wato sun saba ga launi, kamar yadda ƙasa ta saba. Akwai Avogadro's rock, akwai metamorphic rock, akwai mi kuma, akwai soil, akwai ga sunan dai soil ɗin ma, akwai sandy soil, ga sunan na haramance bokon ne, akwai clay, akwai loamy soil, duk ga sunan. Allah ya ce mukhtalifun alwanuha, sai ce wa gharabi busudun, wasu duwatsun kuma za ka same su can ba a rasa ba, sudun baƙaƙe ne, wato irin dutsen da ake ce ma na baƙin kwalli ko charcoal. Wa minan nasi, ba wai ɓangaren ƙasa da duwatsu ba, a ɓangaren mutane ma, wadda wabi da sauran dabbobi, wal na daji, wal an'ami da dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, mukhtalifun alwanu, su ma za ka same su launin su ya sassaɓa. Kazalika, kamar haka, inna ma yakhsha Allah. Amma ku sani, mutum na iya ya ƙware wajen research, ya yi digiri, ya yi master degree, ya yi doctorate degree, har ya zama professor akan bincike akan albarkatun ƙasa ko akan halittar ɗan adam da dabbobi, amma ƙarshe bai yarda Allah guda ba ne. Sai Allah ce inna ma yakhsha Allah. Amma shi wanda an malami, duk sanda wani abu ya bayyana gare shi na bambancin launin dutse ko ƙasa ko ɗan adam ko dabba ko wani arziki a cikin ƙasa, wannan sai kara mai tsoron Allah, domin dama inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kawai masu tsoron Allah cikin bayi ne su ne malamai. To sai wannan binciken ya ƙara musu tsoron Allah. Inna Allah azizun ghafur, lalle Allah mai magwayi ne, ghafur, mai yawan gafara. Wa kadhalika hadhihi al-anhar, haka nan idan mutum ya dibi ƙoramu da gulabe asaliha masu gudu, min qutrin ila qutrin, daga wani yanki zuwa wani yanki, lil manafi, suna ana yawo cikin su da abubuwan amfani ta jirgin ruwa. Wa ma zara'a fil ardi, mutum ya kalli abin da Allah ya tsiro da shi cikin ƙasa, min al hayawanati, na abubuwa masu motsi, dabbobi, akwai higher animal, akwai lower animal, al mutanawwi'a, waɗanda suke kala daban-daban. Wan nabat, mutum ya yi bincike na abin da ya shafi tsirrai, ilimin tsirrai, ma'attihadi ɗabi'ati turbati wal ma, tare da cewa ruwan guda ne, ƙasar guda ce, amma ana iya zuwa ga gona guda a yi mix farming. Mix farming, wanga kuyi a sa waken suya, wanga kuyi a sa farin wake, wanga kuyi a sa gero, wanga kuyi a sa masara, nan a sa dawa, duk gona guda, ruwa guda, Ƙasar guda, amma baka shiga gero ka ɗibi ba, bai yiwa. Baka shika farin wake ka ɗibi waken suya. Wannan duka yana nuna akwai Allah. Istadalla ala wujudi sani wa qudratihi al-azim. Wannan duka suna nuna akwai Allah kuma yana da cikakken iko mai girma, wa hikimatihi, da hikimarsa, wa rahmatihi bi khalqihi, kuma da tausayawa sa ga halittunsa. Allah ta'ala ya samu dace. To sai Allah ta'ala ya ci gaba ya ce:
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To, babban abin da ya wahal da jahannam, ko da Allah ya sa aka same ta, sai aka yi wani club wanda ake ce ma 13 against 1. Local government 13 su haɗa kai su yaƙi babban birnin jiha, ba ran da ɗan babban birnin jiha zai zama gwamna. Kaga wannan jayayya ne da Allah. Da Allah ya tashi iko ne, an yi duk mulkin an gama, sai ya ɗauko ɗan babban birnin jiha ya bashi. Kuma ba abin da ya kamata shi ya yi iri ya gyara babban birnin jiha, don duk wanda a ɗan Zamfara to zai yi alfahari da Gusau. Ita ce maganar gaskiya. In an gyara Gusau, ba an gyara ta don yan Gusau ba. Mu gaya maka mu gaskiya. Idan ka ce yanzu ka ce ka gyara Gumi, wani ya shigo Zamfara har ya koma ba wani ya je Gumi. Zai zo capital. Me yasa Turawa in sun zo Najeriya sai su ɗauka babu da talauci? Saboda Abuja aka zuwa da su, Federal Capital Territory. Su hau titi, su yi shatale-tale, su zankara da gudu, ba rami ba komi, ga gine-gine masu kyau. Da ya koma sai ce "Nigeria is good, Nigeria is good." Saboda haka da dole duk jiha a gyara babban birnin jiha, domin nan ne za a samu tourist attraction, kuma nan ne za a samu manyan kamfuna, nan ne mutane za su zo su yi investing. Investors idan sun zo, nan suke tsayawa. Saboda haka ga ba magana wato ainihin a yi wani haɗin kai ba ne a ce ba a son wata ƙaramar hukuma ta ci gaba. Yau ɗan Gusau da an gwamna, idan ya ce Gusau ɗai ya son ta ci gaba, bai son sauran ƙananan hukumomi ci gaba, ya ci amana da daidai. To shi ko Allah duk baka yi daidai ba ƙyale ka zai, amma akwai ranar indillaci. Domin Allah na iya biyo maka ta inda baka tsammani, ya kawo gyara ta inda baka tsammani. Amma ko kalli garin Gusau a matsayin shi na federal capital, ai ya san ya fara gyaruwa. Na sha isko masu mulki waɗanda gabata in ce Gusau ba abin da a barazanarta ko wakilansu irin drainage, poor drainage system. Zai ce wala ba da ina ɗan Gusau ba. Gusau in dai za a yi ruwa jere da jere kwana 3, wala sai mun yi ambaliya. Ba mu da hanyar ruwa, muna da poor drainage system. Mu daga yawo mun tabbata ba mu da hanyar gota ta ruwa. Waɗanda ake sun yi kaɗan kuma an yi su ba yadda ya kamata ba. Amma sai a watsar da abu. Amma yanzu ko hasidu idza hasada ya san ana yin drainage system mai ma'ana, wanda ko shi da ni an shawarce ni ya kamata ya haka faɗi, ya yi haka zurfi, domin mun je Sokoto mun gani, mun je Lagos mun gani, mun je ina mun gani. Idan an kai drainage system mai girman gaske, aka rufe shi, aka saki kusurwa da ruwa za ta shiga, sai a yi ruwa bayan minti 15 ta neme su babu, sun bi hanyar sun tsaye su. Duk yadda an kai titi, idan ruwa ba su da wurin wucewa, wannan titin sai ya lalace, sai ya rufe. Saboda haka kamfanonin ai suna ci muna, masu ba da kwangila suna ci muna. A daure yadda aka ɗauko haka ya kamata a ƙara ingantawa. Sannan kuma ai mun ji mai girma gwamna ya ce in ya gama da kusa kuma ƙananan hukumomi su ma za a tsaya gyara su. Wannan shi ne adalci. Sai an waye gari kila ɗan wani bai sha'awar sai ya zo Gusau, saboda ita ma gwamnati tana da kyau. To haka muka so. Sai ya an yi sha'awar ɗan birnin Magaji bai sha'awar kullum sai ya zo Gusau, domin ita ma ta yi kyau. Babban abin da muka roƙo Allah shine tsaro.
Allah ka kawo mana tsaro. Idan akwai tsaro za mu yi noma, za mu yi kiwo, kowa zai je karamar hukumar su ya gina gida mai kyau, ya yi makarantar islamiyya, a yi makarantar boko mai kyau, ba buƙatar sai ka ɗauko ɗanka ka kawo shi babban birnin jiha. Ilimi sai ya wadata, sai ya zama akwai shi lungu da saƙo. Allah ta'ala ya ba su iko ne. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa in kuntum fi rayb. Haka ne?
Na'am.
In har kun kasance kuna shakka mimma nazzalna ala abdina, na Qur'anin da muka saukar wa bawo mu alaihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu min indillah, ba ku yadda cewa daga Allah ba ne Qur'ani, fa atu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura ɗaya wadda ta yi kama da Al-Qur'ani. To ita wannan sura ko wannan aya madaniya ce ko Bakara ba madaniya ba ce? Bakara wace mita ce, madaniya ce ko mace ce? Kuma ka tambaya.
Madaniya ce.
Madaniya ce, ai mun faɗi tun da ko. To tun da madaniya ce, akwai ayoyin da Allah ya saukar kafin wagga aya wanda su kuma makiya ne, wanda wanda ba ta fassaruwa sai mun hada da su. Ga su kamar haka. Na farko, Allah madaukakin sarki ba cewa ya a kawo sura ba, cewa in kuna shakka alqur'ani to ku zo da ilimi. Farko kenan kafin sura, ku zo da ilimi sura 114. Ina za mu samu wannan? Yana cikin wato ainihin suratul Qasas aya ta 49, inda Allah madaukakin sarki yake cewa qul fa'atu bi kitabi.
قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Duka waɗannan ayoyin da za mu kawo yanzu makiya ne, tahaddi ne Allah ya yi musu. Allah ya ce ku zo da kitab, wani littafi, min indillahi, daga Allah, huwa ahada minhuma, wanda ya fi shiryawa sama da attaura da injila ko sama da attaura da qur'ani, attabi'uhu, zan bi shi, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Sai Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, aya ta gaba.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلموا
Fa'alamanna ma
فاعلم أنما
yattabi'una ahwa'ahum, annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله
Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wannan ita ce aya ta 50 gaba da wannan. Fa in lam yastajibu laka, idan ba su karɓa maka sun ka kawo irin Qur'ani ba, fa alam, ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, kawai suna bin son zuciyarsu ne. Wa man adallu mimman ittaba'a ahwa'ahum, ba wanda ya bacewa irin wanda ka bin son zuciya dai, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da ya yi wata shari'a daga Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, dai Allah bai shirya da azzaluman mutane. Haka nan ma Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a suratul Isra'i, ita ma makiya, aya ta 88, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن ياتوا بمثل هذا القرآن لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Qul, ka gaya masu, da mutane da aljannu za su haɗu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an, akan su kawo irin wannan Qur'ani, la ya'tuna bi mithli, ba su iya kawo irin shi, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi zai taimaka masa sashi. A suratul Hud aya ta 13 zuwa ta 14, am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri.
أم يقولون افتراه قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
A suratul Hud Allah ta'ala ya ce am yaquluna iftarahu, ko suna nufin su ce Annabi Muhammad ya kirkira Alqur'ani da kanshi? Kul ka ce fatu bi ashri suwar, in ba ku ya kawo Qur'ani ku kawo sura 10 mithlihi irin Qur'ani muftariyatin wanda kuka kirkiro, wa da umma salatu min dunillah, ku kawo waɗanda suka taimaka muku waɗanda ba Allah wajen kawo sura 10, in kuntum sadiqin, kun kasance masu gaskiya. Fa in lam yastajibu lakum, in ba su karɓa muku ba, fa'lamu annama unzila bi ilmillah, ku sani an saukar da Qur'ani da ilimin Allah ne, wa an la ilaha illa huwa, kuma ana so a tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Fa hal antum muslimun, ko za ku sallama ku miƙa wuya ko ba za ku yi ba? Haka nan kuma Allah madaukakin sarki sai ya musu tahaddi wato a cikin wannan sura. Amma kafin nan a suratu Yunus, ba sai ka jawo Allah ma, Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa ma kana hadha alqur'anu an yutara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wannan duk makiya ne. A nan sai ya ce fa'atu bi suratin, sura ɗaya, an ce su kawo Qur'ani ko sura 10, an dawo an ce sura